Yawa, kun fahimci abin da kyau? Wannan abin ko a wani irin mataki ne, a matakin kasuwanci ne, a mataki ne nawa na siyasa, a mataki ne na shugabanci, a mataki ne na zamantakewa ko na zaman ofis, duk wannan fa abin yana ciki. In ba ku jin tausayi, sai Allah ya cire tausayinsa da rahamarsa. Sai ka je ka duba ya ake ciki yanzu. Muna jin tausayin junan namu? Ko a'a, rayuwarmu muka sa a gaba shine kullum wa za mu hango ya ɗago mai ƙoƙarin mu kwantar da shi, wa za mu hango ya tashi ya shiga rayuwa ta jin daɗi, mu ƙoƙarin mu wulaƙanta shi. Kaga mu da Allah ya ba mu addini, ya ba mu Qur'ani, ya ba mu hadisi, wanda duk Afirka mu ne uwayenta akan addini. Najeriya kenan. Najeriya kuma arewa. Amma arewa da kake ganinta, za ka yi cewa duk wani abu na sa na ci gaba sai ka ga mu ne a baya. Kai ka taɓa tambayan kanka me yasa? Cewa me yasa duk wani abin da ya kamata a ce mun an ci gaba a rayuwa, duk wani abu na ci gaba za ga sai ka ga kudu sun daɗe da wuce wajen, su kuma arewa ma ko ma kama hanya ba su yi ba. Yanzu ko media nan da kake gani har TikTok ɗin nan, a yayin da 'yan kudu suke tallan product nasu, harkan kasuwancinsu da duk wani abin da zai iya amfanan su, mu kuma 'yan arewa mun buge da zagin malamanmu a kai da cin mutuncin manyanmu da waye. Duk da shi, duk in ka je ba abin da mutanen mu ke yi sai tallan maganin mata da maganin maza. Shi kenan abin da muke yi a TikTok kenan. Su ko sun ɗauke shi manhaja ce ta tallan ta harkan kasuwancinsu. Hakan ka je Facebook, manhaja ce ta talla abin da za su amfana kansu, su rufa ma kansu asiri. Haka in ka je YouTube haka ma. Amma mu fa duk inda ka je harkar baɗala ce ita muka saka a gaba. Ga fitinar da muka shiga yanzu ta cin mutuncin malamai a TikTok. Shi yasa yanzu ba za ka tambayi kanka ba, muna da duk Najeriya wanda suka fi kowa kuɗi su wane ne? Manyan masu kuɗin ƙasar nan, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, mutanen arewa ne. Amma su waye manyan masu talauci da tsiya? Mutanen arewa ne. Wato komai mun ɗauki tuta kenan ko? Idan suka tashi gina kasuwancinsu, manyan ƙasanmu, manyan yankinmu, ina suke zuwa su gina kasuwanci? Sai su tafi kudu. Kai baka taba tambayan kanka me yasa aka yi kasancewa ba? Yanzu ko Dangote da kake ganin shi, manya-manyan abubuwan da yake na kasuwanci a Najeriya a kudu suke. Yanzu nan ga matatan mai, menene ake cewa? Refinery da zai wannan. Yanzu waɗanda za su fi amfana wannan refinery dan arewa ne namu ko? To amma wanda za su fi amfana, za su amfana da shi su waye? Yan kudu ne. Muna nan dai an bamu da sara suka da waye waye. Me yasa ba za su iya yanke mu ba? Bakin ciki da hasadan mu ne yasa ba za su. Bakin ciki da hasadan. Ya duk abin da suka sai su kudu. Manyan kadarorinsu yana kudu. Saboda me? Ba mu natsu ba tukunna har yanzu. Kai kana ganin suna da manyan kadarori a arewa, ba haka za a yi kutun gwila duk a rusa ba? Na kan wanda ka ɗauki aiki, ka ɗauke su aikin don su maka aiki, su za su fara rusa maka wajen. To wayannan matsalolin suna daga ciki ba. Rashin jin kan junanmu da tausayi yasa dole duk wani abin da za ku samu na jin kai sai Allah ya kwashe shi, sai ba ma wasu can. Ko da kafirai ne Allah zai ɗauka ya ba su, in dai suna jin tausayi. Saboda ka'idar rahamar Allah babu kafiri babu wa jin tausayi na Allah, ba kafiri ba musulmi. Kawai wanda ya bi ka'idar to shi zai samu.